Ban san ne menene dalilin da tun da mai in ya tashi a kasan duniya za a tada shi a Najeriya. Ya kamata kuma in ya sauka kamar haka, mai na Najeriya kuma su sauka, sabida mutane su samu sassauci. Farashin mai dai yau a Najeriya, mutum ɗaya ne wanda yake controlling farashin mai. Dangote shine yake controlling farashin mai. So lokacin da fada na Iran da Amerika da Israel ya yi zafi, kogin Hormuz baya wucewa, mai ya ɗagu a ƙasan duniya, ana sai da mai lita crude oil akan dala 110, 115. To dalilin ne Dangote ya yi shooting mai nashi har ya je 1,250. To yau kuma mai ta sauka ta koma dala 70, in yayi yawa dala 71. To ya kamata in mai ya zama dala 70, mai ta koma a sai da shi a Najeriya naira 700 a lita. To amma har yanzu ana sai da mai sama da naira 1,000. Kuma ina gaya ma talakawan Najeriya da mutanen Najeriya, ba mu marketers ne muke wannan abubuwa ba, saboda mai babu a hannunmu, ba kuma muna samun mai nan a gwamnatance ba. Mai nan saya ne muke yi a matsayin mu na independent marketer, mu ma mu nemi riba. Na farko, da ana biyan mu kuɗin dako, in ka je ka ɗauko mai, gwamnati ta biya ka dako. A yanzu babu. A cikin wannan mai ne kuɗin dakon yake fita. Idan ka yi lissafi kuɗin dakon ka ya fita, ka samu riba a mota ɗaya miliyon 70, miliyon 80, to babu riban gaba ɗaya. Ya kamata gwamnati ta dubi abun da marketer suke yi, taimakon da suke ma kasan nan, a ba mu izini mu je mu kawo mai a kasan waje. To, Dangote kam dai refinery da yake da shi, shi ne yake mai da ɗanyen mai ya zama mai, ya zama fetur, ya zama kalanzir, ya zama gas. So ban san ne menene dalilin da tun da mai in ya tashi a kasan duniya za a tada shi a Najeriya. Ya kamata kuma in ya sauka kamar haka, mai na Najeriya kuma su sauka, sabida mutane su samu sassauci. Yanzu a gwamnatance, satin da ya wuce, minista da kansa ya fito ya ce mu marketers muna sai da mai da tsada. To mu mai nan da tsada muka saya, dole mu kuma mu sayar yadda za mu fita, mu fitar da kuɗin dakon mu, mu samu mu fita. To wannan shine dalili. To amma in wanda bai sani ba yanzu a waje, wanda yanzu yake yawo ko kuma dan boko wanda yake karatun jarida da sauransu, sai ya ɗauka mu marketers ne muke sa mai nan ya yi tsada. To hanya guda biyu ne. Hanya na ɗaya, gwamnatin Najeriya ta taimaka ta ba mu license mu mutanen independent, don muna da karfin da za mu iya mu kawo mai yanzu a kasan nan. Idan za mu je mu kawo mai, za a samu market crisis tsakaninmu da wani kamfanin da yake a Najeriya. To za a samu kasuwan zai sauka. Kamar yadda ake sai da kayan buhu ko kuma shuga ko wani abu, zaka ga wannan yana sai da 10,000, wannan yana sai da 9,000. To zaka ga market price nan, crisis nan zai kawo sauki in har gwamnati ta bamu mu je mu kawo mai. Wannan shine na farko. Na biyu, shi gwamnati har yanzu ya yi kokari ya sayar ma Dangote ɗanyen mai na Najeriya da kuɗin Najeriya. Idan Dangote yana iya samu mai na Najeriya, ɗanyen mai da kuɗin Najeriya da kuma sauƙi, to dole ne gwamnati zai iya sashi shi ma ya yi sauƙi, Ya sayar ma 'yan Najeriya. Wannan shine mafita a wajenmu. Marketer 'yan uwana, na farko mu haɗa kai. Wannan bambance-bambancen da muke yi shine yake cutar da mu, kuma mu ɗauke shi gaba ɗaya, mu cire shi a gefe, mu tinkari wannan kasuwanci, shine mai amfani a wajenmu. Na biyu, ina ƙara gayawa wasu marketers wanda in yana ha'inci ko na price ɗin ya zo ya hawar da abun da ba shi ba, ko kuma ya zo ya rage famfo saboda yana son ya samu riba, to yana cin haramun, ba inda maganar za ta kai shi. To ina gaya musu, ina ba da shawara wa'annan in akwai wanda yake yi ya daina. Na uku kuma, ina gaya ma talakawa su ringa duba duk abun da ya faru da idon rahama, su daina cutar da mu da zagin mu da ake yi na cewa mu ne muke sa mai yayi tsada. Ba mu da la'akan da za mu sa mai yayi tsada. Yau in gwamnati ta kafa doka cewa mai nan ba za mu wuce sai da kaza ba, wallahi ba mu isa mu wuce ba. A lokacin da muke control na gwamnati yana tafiya a kanmu, baka isa ka wuce a cikin Abuja nan, baka isa ka wuce mai pump price ka sayar ma talaka ba, baka isa ba. In ma za ka yi a jeji ne, amma a cikin state capital ko ina baka isa ka yi shi ba. To wannan in gwamnati ta sa hankali a kanta, ta komar da wannan dalilai, to ina tabbatar maka mai za ta yi sauƙi, sannan gwamnati kuma za ta san me take yi.